Rahmanir Rahim. Al'ummar duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato yau shine ranar Asabar 24 ga watan 10 shekara 2020 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Kuma yau ne za mu kawo muku shirin nan mai taken "Mai gyara na gaban gyararre", wato kashi na biyu.
Allah ya saka da alkhairi.
Kuma kamar kullum kuna tare da Yahaya Masussuka, wanda shirin nan muhimmancin shi shine Allah yana jawo hankalin al'umma kan cewa ko da ka zama mutumin ƙwarai, to akwai buƙatar kuma ka zama mai gyara ne, ka nuna wa mutane hanyar da za su bi su zama mutanen kirki.
Gaskiya ne.
Ko da baka zalunci, baka cuta, baka zamba, matuƙar za a yi ta a gabanka ka yi shiru, to baka cikin lamba ta ɗaya da Allah yake yabawa.
Gaskiya ne.
Sannan kuma kamar yadda muka faɗa a wancan darasi na ɗaya cewa shi mutumin kirki, gyararren mutum, shine wanda kowaɗanne al'umma suna son shi. Ko da kai ɗin ba mutumin kirki ba ne, to kana son mutumin kirki. Amma wanda ya zama shi mai gyara ne, yana so ya mai da mutane su zama mutanen kirki, wannan shi ke haɗuwa da ƙalubale, saboda zai zo ya ƙalubalanci al'ummar da suke aikata son rai. To wannan ƙalubalantar da zai masu cewa ku dawo mutanen kirki, to ta nan yake samun ƙalubale. Har muka buga misali da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda in ka diba dukkan sunannakin shi, in aka ce Ahmad, abun yabo, Muhammad, wanda ake yaba mawa. Kenan sunan shi kadai yana nuna maka mutumin kirki ne, amma bai haɗu da ƙalubale ba sai da ya zo ya kira mutane ga cewa ku dawo ku zama mutanen kirki. A nan ne duk wani sunan banza ya same shi, aka ce mai masihirci, aka ce mai maƙaryaci, aka ce mashi mahaukaci, duk wannan sunan kafirai sun mashi shi.
Mawaƙi.
Don haka kai ma yau matuƙar za ka zama mai gyara, to sai ka shirya ma ƙalubale da za ka fuskanta. Idan ba a manta ba, akwai tarihin da Allah mai girma ɗaukaka yake gaya mana na was'alhum anil qaryati allati kanat.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون لا تأتيهم.
Kazalika.
كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Saboda haka akwai wata kalma da Bahaushe yake faɗi, kowa ya kore ta daga zuciyar shi, ya kore ta daga bakin shi, shine wai in jifa ta wuce kanka, wai Kan kowa ma ta faɗa.
Ta faɗa kan kowa. Ba dabara ba ce.
Wannan ba magana kirki ba ce.
Gaskiya ne.
Ai idan jifan nan ta wuce kanka ta faɗa kan wani, jehe-jehen za su yi yawa, kai ma sai ka samu ta bisa kanka.
Gaskiya ne.
Kada ka manta, duk wani ɗan adam da ka sani kuna da alaƙa ta halitta ko ba ku da alaƙa ta addini ko ta ɗabi'a, dole kuna da alaƙa ta halitta. Shi mutum ne, kai mutum. To duk abin da yake laƙume mutane, kai ma mutum ne, abin zai same ka.
Gaskiya ne.
Yanzu ya kamata mu kalli wani abu da ya faru a Najeriya a cikin 'yan kwanakin nan na zanga-zanga ta limana da aka fara, ta koma ƙone-ƙone, ta koma kashe rayukan al'umma. Wannan ɗabi'ar da aka yi ba ɗabi'ar mutumin kirki ba ce.
Gaskiya ne.
Mutumin kirki Allah hana shi ya cewa kai ya bayyana fushin shi da wulaƙanta kayan al'umma da ƙone kayan mutane da ɓata kayan mutane. Da Allah ya ce wala tufsidu fil ardi.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها.
Zalikum.
ذلكم خير لكم إن كنتم مؤمنين.
Allah ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Kada ku zama masu ɓata ƙasa bayan an gyara ta. Yanzu sai ya zama wani abu ne ya ɓata maka rai, dalilin wannan abun ya ɓata maka rai sai ka je ka ƙona sakatariya. Ƙona sakatariya zai biya ma buƙatar ka? Sai ka je ka ƙona banki, sai ka je ka tar da kamfanin wasu bayin Allah, ka ƙona wannan kamfanin inda dubban mutane suke neman taro da kobo a wurin suna ci da iyalansu. Sai ka je ka ƙona wannan wurin, me abun da zai amfanar da kai?
Babu.
Saboda haka duk mutumin kirki bai shiga irin wannan ɗabi'a. Idan kana da wani hushi ko ɓacin rai, ka bi wata hanyar da zaka bayyana kana cikin damuwa a magance maka damuwa, amma kar ka ce bari ka sa wasu su yi asara dalilin kai kana cikin damuwa. Shine nan Allah ke cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Sai aka ɓata ma rai, sai ka zo tsakiyar kwalta ka ƙona taya, wannan kwaltai ka sa ta ta lalace. Tun da aka yi kwalta ka san gyara ne ba barna ba. To Allah ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha.
Kar ku yi barna a bayan ƙasa, bayan ƙasa an gyara ta.
Gaskiya ne.
Kenan duk wani abu da ka gani an gyara, in baka iya zowa ka ƙara mai quality, to kar ka yadda kai sallar rushewa wannan abu.
Gaskiya ne.
Don haka idan mutane kuma suka ga ana barna suka yi shiru, to sai Allah ya kawo mana tarihin was'alhum anil qaryati allati kanat hadiratal bahari. Ka tambayi mutane dangane da wata alƙarya wanda su zaune suke a bakin kogi, aikinsu su na kama kifi. Iz tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la tatihim kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Allah sai ya jaraba su dalilin wani laifi, ya ce masu to ya hana su su yi su ranar Asabar. To a nan akwai waɗanda suke ganin har yanzu su ranar Asabar haramun ne, akwai waɗanda suke ganin har yanzu ba haramun ba ne, waɗancan ne aka hana. To ba wannan maganan muke yi ba, muna magana kan wani saƙo da za mu ba da cikin ayar. Idh ya'duna fi sabti idh tatihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yazbituna la tatihim kazalika nabluhum bima kanu yafsukun. Da suka zo Allah ya hana su yi su din ranar Asabar, sai suka riƙa yi.
Sun saba ma Allah.
Tunda sun saba wa Allah, sai mutane suka kasu kashi biyu. Me kashin farko?
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا.
قالوا.
قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يرجعون.
Kaji masu gyara.
To kaji, to waɗannan mutanen da suka zama kashi biyu, wasu sai suka zo bayan Allah ya hana da waɗannan suke yin su, sai wasu suka zo suna masu wa'azi suna cewa, a'a, ya za a yi Allah ya hana abu ku zo ku yi, ba ku tsoron abin da zai biyo baya? Sai wasu kuma yan ba ruwanmu suka zo suka ce, lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azzibuhum azaban shadida. Dan me za ku riƙa yi mutane wa'azin da sun riga sun san gaskiyan nan, sun san idan suka yi wannan abun Allah zai iya kama su, idan Allah yana kin abun ya kama su da kanshi, ku ƙyale su. Qalu, sai suka ce abin da ya samu azratun ila rabbikum, atikra ma'azratan ila rabbikum wala allahum yattaqun. Wannan yankan hanzari ne, kas su ce ba a yi masu nasiha ba. Dalilin da yasa muke masu wa'azi, in sun ɗauka sun ci riba, in kuma suka ki ɗauka ya zama yankan hanzari a wurin su. Wala allahum yarji'una, ko za su dawo kan hanyar kirki. Yace yaya?
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Kaji Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, da aka ce kazalika nabluhum bima kanu yafsukun wa iz qalat ummatun minhum lima ta'izuna qauman illahu muhlikuhum aw mu'azibuhum azaban shadida qalu ma'azratun ila rabbikum wa la'allahum yattaqun falamma nasu ma zukkiru bihi. Lokacin da suka manta abin da aka wa'azce su da shi, Allah da ya aiko azaba ya anjaynal lazina yanhauna anis su, sai muka tseratar da waɗanda suka riƙa hanin su akan wannan mugun aiki da Allah ya hana su su. Tunda Allah ya hana abu dukkan shi, to ya koma mugun abu kuma. To da Allah ya tashi tseratarwa, sai ya tseratar da waɗanda suke hana su. Amma waɗanda ba a hana su, waɗanda ba su hana din ba fa, lu'inal lazina kafaru min
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى ابن مريم.
Zalika.
ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Kurin kanu.
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Sai Allah ya ce lu'inal lazina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah la'anci wasu daga cikin banu Isra'ila ta harshen Dawuda, ya la'ance su. Wa Isa ibn Maryam, Isa dan Maryam ma ya la'ance su. Zalika bima asaw wa kanu yatun, saboda ƙetare iyaka da sabawa Allah. Me laifin su? Saboda kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Su ba su hana juna mugun aiki wanda suka aikata. Bai yiwuwa su ga wani na laihi su ce mai bari. Ashe ka ga wani na laihi ka ƙi mai nasiha ya bari, kai din baka tsira ba, la'anta Allah ma kake cikinta.
Gaskiya ne. Allah ya saka da
Sanadiyar la'anta su kawai kenan. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Saboda haka duk wani mutum ana son bayan ya zama gyararre, to ya zama mai ƙoƙarin gyara ne. Shine siffan mumini, wal muminuna wal muminatu ba'dhum.
Allah ya saka da alkhairi.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
أولئك. To ka ji siffan mumini, ka san ko da ka fita daga cikin muminai kai ka san inda kake.
Gaskiya ne.
Wal mu'minuna, muminai maza, Wal mu'minatu, muminai mata, ba'dhum awliya'u ba'dhin, sashin su masoya sashi ne. Me aikin su? Ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkari. Kaji aikin muminai, suna umarni da ayi kyakkyawan aiki kuma suna hani akan mummunan aiki. Don haka abin da ake son mumini bayan ya zama gyararre kuma ya yi ƙoƙari ya zama mai gyara. Saboda haka shirin muka kira shi cewa mai gyara Na gaban gyararre.
Allah ya saka da alkhairi. Ya fi gyararre. Na gaban gyararre.
Kaka canza man sunan taki.
Ya na gaban gyararre.
Mai gyara Na gaban gyararre.
Na gaban gyararre.
Ko ya ban sa ba, kaka ce man mai gyara yana gaban gyararre. Ni na ce mai gyara na gaban gyararre tuni, ba yanzu ya zo ya wuce shi ba, tuni dama yana gaban shi.
Na gaban
Shi yasa muka ce mai gyara na gaban gyararre. Ina fata an gane.
Allah ya saka da alkhairi.
Saboda haka yasa kaga rayuwarmu mun ɗauke ta aikin mu yawon gyaran. Ranar Asabar ma, a ranar Juma'a waccan ta sama wadda ta yi daidai da 6 ga watan 11 shekara 2020, ran nan bi iznillahi ta'ala muna garin Damagaran cikin jihar Zandar tare da su Malam Bishir mai jan baki da su Malam Sunusi da sauran yan uwa da ke Damagaran. Bi iznillahi ta'ala can zamu ya da zango. Muna da bashi na wa'azi. Ya sunan wanda aka yi ma wa'azi ba mu samu zuwa ba? Yi ƙoƙari ka tuno sunan shi. Muna da biyan bashi na wannan wa'azi, bi iznillahi ta'ala za mu yi ƙoƙari mu je mu yi. Allah shi taimake mu. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuran mu, ka sa aljannar firdausi ta zama makoma a wurin mu. Saboda haka akwai buƙatar duk wani mutum in ya ga ana ba daidai ba ya faɗa, ko da zai yi baki yayi aikin Allah.
Gaskiya ne.
A cikin gidanka, a cikin gidanku na gado, kannanka, yayunka, abokanka. Ya sunan shi?
Malam Muji.
Malam Muji. To muna fata Allah shi taimake mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.